الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم. نافع يهوذا مرحبا. وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسكاهم. وأشهد أن كل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من والله، والغني من أغناه، والقوي من كواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada masa subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. To, insha Allah ta'ala, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, wannan zama ce tana da take wanda mun saba gabatar da ita. Takenta shine Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a. Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a. Insha Allah ta'ala shi za mu gabatar a wannan zama. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sani mana lafiya mu. Idan mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To, insha Allah ta'ala za mu gabatar da abin da ya sauwaka. Daga baya, kamar yadda muka saba, za mu buɗe ‘yan uwa layin kira insha Allah ta'ala, wanda yake da sokaci sai ya sokacin mu gani, wanda yake da abin faɗi sai ya faɗa cikin maudu'i da muka tattauna a yau insha Allah ta'ala. Wannan zama ce ta 14 a littafin Jawahirul Ma'ani, zama na 14 kenan. To, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abunda za mu tattauna matsala ta ɗaya, in yan yawa biyu, in lokaci ba ta yi halinsa ba biyu za mu yi kenan insha Allah ta'ala. Abunda za mu fara a kai shine abu guda ɗaya. Sheikh Ahmad Tijani ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani, Isa ni ma haka insha Allah ta'ala, Allah ya tara mu cikin aljannar Firdausi. Ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani abu uku yake tattare da wannan abun da ya kawo. Farko, shi wannan abun da Shehu Tijani ya kawo ya saba ma shari'a. Ya saba ma shari'a, kafirci ne. Kafirci ne kuma da harshen malaman duniya. Na ɗaya kenan. Na ɗaya kuma shi da kanshi da ya kawo a littafin a wani wajen ya karyata duk wanda ya faɗi hakan.
Ya ce wanda ya faɗi haka baya tattare da gaskiya. Ya ce wanda ya faɗi haka hasararre ne. Shi da kanshi wannan da hukuncin ya ba abun, ya riga ya ba abun hukuncin. Sai a wani gurin kuma a cikin Jawahirul Ma'ani dai har ila yau sai muka ga shi yana faɗa. Shi yana faɗa ba bambanci ko na nesa ko na kusa, babu komai kunnen doki. Kamar yadda malamai suka aibanta mai faɗinsa, kamar yadda kuka san shi Ahmad Tijjani yana da falsafa cikin magana, amma falsafan shi bai ƙwace shi ba ala tilas. Allah ya ajiye gaskiya a harcinsa, ya kuma karyata kansa da kansa, ya kuma makaryata bugu da kare malamai daga cikin sufaye magabata. Ya kuskurantar da yawa daga cikin magabata shugabanninsa shi ma da kansa. To, insha Allah ta'ala, wannan gurin za mu duba ta yanzu. To, wanda yake da Jawahir Ma'ani na Darul Fikri, in kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikr, in kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikr, ka garzaya juzu'i na biyu, babi na biyar, fasali na biyar, shafi 228. Shafi 228. Ka zo Jawahirul Ma'ani, juzu'i na biyu, babi na biyar, fasali na biyar, shafi 228. A wannan gurin za mu ga cakwakiya daga Shehu Tijjani, kuma kuskurantar da magabatansa, ya sa wa kansa hukuncin kansa da kansa. Duba da wani shafin kenan, shi ya kuskurantar da kansa, ya ce a kansa batacce ne kenan, mudillun, batacce, kansa ya gaya wa insha Allah ta'ala. Za mu ga abin da ya faɗa a wannan gurin, yana kon gaba kon baya, za mu ga kuma mu ga abin da ya faɗa a can. Sannan kuma za mu zakulo kafircin da yake gurin, don magana ce wannan malamai sun sa stamping kafirci ne. Sannan kuma za mu yi tahaddi ga 'yan tarikan duniya kakaf, duk inda suke jin wannan karatun. A wannan zaman muke musu tahaddi wannan gurin da Shehu Tijjani yake faɗa, a kawo mana a duniya malamai wanda ya faɗi hakan. Za mu ga a nan abin da ya faɗa, kuma za mu karanta, kuma za mu buƙata da Allah su kawo mana wane ne ya faɗa a duniya, kuma wanne wannan abun. To in kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikri, buɗe shafi 228. Idan kuma kana da Darul Kutubil Ilmiya, wanda shine na yada wa duniya, ya fi yawa a hannun mutane, Darul Kutubil Ilmiya, sai ka buɗe shafi 419, wato 419. Kaga ko shafi ma sunan shi 419 ne. Ka san da zarar ka ji shafin 419, to gaskiya a nan gurin akwai 419. Za ku iya budewa shafi 419, shafi 419. In kana da Darul Kutubil Ilmiya kenan, shafi 419. Shafi 419. A nan za mu ga, kamar yadda muka sha faɗi, muka faɗa, muka sha faɗi a baya can, Jawahir Ma'ani dai wannan ɗin yake maganan cewa in dai lamarin gaibi ne, in dai lamarin gaibi ne, to ka tabbata kana da nassun qat'i kafin kai magana. In dai lamarin gaibi ne, ka tabbata kana da nassun qat'iyyun kafin ka ce abu kaza ne. To muna buƙata ba ma nassu qat'i ba, ko gairu qat'i a kawo mana abun cikin abu da zai faɗa, ko nassun gairu qat'i a kawo mana cikin tabbatar da wannan abun da Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa. In ba ku kawo ko bai kawo ba, to za mu je mu kara hukunta shi da yadda yake cewa mutum ya sa bakinsa ya yi magana cikin abun da ke gaibi ne kuma ba ya da nassi kati'i, to abun da ya yi haramun ne. Abun da ya yi haramun ne, to sai mu hukunta shi da haramcin da ya azawa kansa da kansa. Ko kuma waje wani shafin daban, a dai cikin Jawahir Ma'ani din kenan, inda yake cewa duk wanda ya bi son rai ya bar nassi, to ya kafirta. To ko mu hukunta shi da wancan din cikin abun da za mu karanta yanzu insha Allah ta'ala. Duk dai wannan da zai faru. To Zan nuna muku na Darul Kutub Ilmiya, zan nuna wa 'yan uwa na Darul Kutub Ilmiya suna kallo insha Allah ta'ala. Shi kuma Darul Fikri, in kana da sha hannunka sai ka riƙe sha hannunka insha Allah. Ka riƙe sha hannunka sai mu gani. To, kamar yadda muka fara, za ka buɗe shafi 419, shafi 419 kenan, 419, Darul Kutub Ilmiya. A nan za mu fara karatu. In kana da Darul Fikri 228 sai ku kalla wannan shafi. Yawwa, kun ganta? A nan za mu fara karatu. In za ku lura, za ku ga ya rubuta wani abu daban haka, wa ammal mukalama, wata su ce makalama, kuma mukalama shine mashhuri, allati yad'iha al-arifun. Ana za mu fara karatu. Al-arifun a nan shi da kanshi zai kawo ta shafin za mu je mu karanta, ya nufin as-sufiyun, sufaye wanda suke tafiyar tasawuf. Kun gani? Anan za mu fara karatu insha Allah. Shafi 419, 419 a Darul Kutub Ilmiya, 228 a Darul Fikr. Za ku ga Darul Fikr a sama sama rubuta wa amal mukalama lati yad'iha al-arifuna min qawlihim. Al-makalama ko al-mukalama ma'ana shine faɗi in faɗa, ka faɗa in faɗa, al-muhadasa wanda taktari wujudu tarafai ne. Allah yayi magana, bawa yayi magana. Wato Allah yayi wa bawa magana kai tsaye. Allah yayi wa bawa magana bigairi wasita, ba tare da akwai shamaki ko third person ba, haka kawai Allah yayi magana kamar yadda yawa na Musa kenan. Wannan shine mukalama. Sai ya ce allati yadda'iha arifun, waya da sufaye suke riyawa, waya da sufaye suke iddiyayin Allah yana musu magana ɗin nan, menene shi? Sufaye suna riya cewa Allah yana musu magana, suna cewa sun ji Allah ya ce, sai a ce an ce da ni a sama. To wannan a nan zai yi kwakiyar. Wa amma mukalama allati yad'iha al-arifuna min qawlihim sami'tu wa qila li. Sami'tu, na ji Allah yana faɗa, wa qila li, an ce da ni daga sama. Duk zan karanta muku daga wata littafin daban har ila yau. Kalmar sami'tu duk da kuma wa qila li da kuma kala li rabbi da wa nadani rabbi, akwai duka nadani rabbi ma akwai. Allah Ubangiji ya kiraye ni. To, sami'tu wa qila li, innama hadduha, iyakarta, fi hadha hadduha fi hadha al-mahal ko fi hadha al-muhal. Anan akwai gyara kaɗan. Anan na ga annal kalam alwarida, kun gani? Annal kalam alwarida, an fara da anna. Idan kana da Darul Fikri, afwan, idan kana da Darul Fikri, kai ba ka da wannan anna ɗin nan, ba ka da wannan anna. Sai ce alkalamul warid ala rijali, wannan magana da yake samu ga mazaje arifai wanda Allah ya musu magana, yana musu magana fi hadal maidan. Maidan duk an karanta, amma maidan shine mashhuri. Maganan da arifai suke ji ko suke da Allah a wannan farfajiya, anna nasabatahu ila Allah Jinginawa ga Allah subhanahu wataala, nasabatul khalqi ila al-khaliq, jinginawa ne na halitta zuwa ga mai halitta. Za ku ga an rubuta nasabatul khalq ila al-khaliq. Wannan magana akwai abu tambaya gurin. Nasabatul khalqi ila al-khaliq, maganan da arifai suke ji a wannan farfajiya, magana da arifai suke ji a wannan farfajiya shine nasabanta duba da Allah shine nasabar halitta zuwa ga mai halitta. To idan za mu yi tambaya a wannan gurin ga abokanan tattaunawa mu da su ‘yan tarikan Tijjaniya, tambaya ɗaya kawai, ni dai ban taba karanta ba a wani littafi sai anan na kalla, kuma su kawo mana nassun qat'i inda aka samu wannan maganar. Magana ne na Allah, amma maganan wannan din ba maganan zati ba, magana ce halitta zuwa ga mai halittanta. Maganan Allah ne fa, Allah zai yi magana wani ya ji, amma wannan maganar da Allah yake wani yana ji ɗin nan, ba magana daga zatin Allah ne ba, magana ne daga halittan Allah. To, ga wani magana na Allah amma halitta ne, magana ne na Allah kuma halitta, wannan muna bukatan dalilin. A kawo mana a duniyan ilimi, wace magana ce na Allah, nasabanta ga Allah, nasabar halitta ne ga mai halittanta, amma kuma magana ne, mukalama ne kuma, Allah ya faɗa bawa ya ji ya san Allah ne yake masa magana, bi gairi wasita. Kuma a ce wannan maganar halitta ce na Allah, ba maganan zati ba, kuma abun da yake gudana a wannan maganar daidai yake da abun da yake gudana a magana ta zati, shi da kanshi zai fara. Ku kara kallon. Kun gani? Nasaba da take, nasabatul khaliq ila nasabatul khalqi ila al khaliq. Kun gani? Annal kalam al warida, annal kalam al warida, kun gani, ala rijali fi hadha al maidan, maganan sufaye da kake ji wanda Allah yana musu magana a wannan fili, a wannan farfajiya, wannan maganan shine anna nasabatahu, in zaka nasabta wannan maganar ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki, nasabatul khalqi ila al-khaliqi, nasabar halitta ne ga mai halittansa. Wannan ku rubuta ku ajiye, masu sauraro, ku ɗauki takarda da bayar da Allah ku rubuta min wannan. Maganan Allah, maganan Allah ne, amma nasabanta shine nasabar ne nasabatul khalqi ila al-khaliqi. To wani irin magana ne na Allah? Ayyu nau'in min al-kalami hadha? Ayyu nau'in min al-kalami hadha? Wani irin nau'i ne na magana wannan wanda yake magana ne na Allah kuma halitta ɗin nan? Shi muna jira shi ma a kawo mana ansa kafin mu yi gaba. Yace sai ya ce la nasabatal kalami ila al-mutakallim. Amma kuma da farko mukalama ko kun gani ba? Wa ammal mukalama, wannan mukalamar nasaba ce na al-khalq ila al-makhluq. Sai ya ce la nasabatul kalami ila al-mutakallim, ba nasaba ce ta magana zuwa ga mai magana ba, magana nasaba ce ta halitta zuwa ga mahaliccinta. To mu je zuwa. Mala ya ce wa man zanna min rijali, wa man zanna min rijali, duk wanda ya zaci, ya yi tsammani annahu yasma'u kalama azzat, wani daga cikin arifai shine rijal a wannan gurin. Wa man zanna min rijali, daga cikin arifai, ku riƙe mun nan gurin, daga cikin arifai idan wani ya zaci, zanna ya ce wani ya zaci daga cikin malaman sufaye ɗin nan, annahu yasma'u, shi wai yana ji kalaman zati, maganan zatin Allah, maganan zati ba maganan ta halittar nan ba, maganan zati, maganan zati Allah na Allah yake ji, kama samiyahu Musa alaihi salam, Kamar yadda Annabi Musa ya ji haka, idan wani arifi ya ce shi ma yadda Annabi Musa yake ji ɗin nan yake ji, faqad dalla wa faraka al-haq wa khasira. Ya Allah, ya Allah, kun gani? Aha, faqad dalla, duk wanda ya ce wa man zanna min ar-rijali annahu yasma'u kalama zati kama sami'ahu Musa alayhi salam faqad dalla wa faraka al-haqq wa khasira. Qala Allah ta'ala wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah. Kun ga to a nan ya ce duk wanda ya riya daga cikin malaman sufaye, in ya riya wai shi annahu yasma'u kalam Allah, kalaman zati, yana jin magana na zatin Allah kamar yadda kama sami'ahu Musa. Ku riƙe mu nan gurin. Kamar yadda Annabi Musa ya ji haka, in wani sufi ya ce yana ji irin kwatankwacin na Annabi Musa haka, ba dai wanda halitta ne ba, magana halitta, magana halitta, magana ne na Allah amma halitta, in ba shi din ba, magana na Allah na zati wanda ba halittan ba, yana ji daga Allah kamar yadda Annabi Musa yake ji, faqad dalla. Wannan mutum ya bata, ya bar hanya, batacce ne. Wannan ya gaya wa kansa insha Allah. Ku riƙe, zai gaya zai da kansa zai tabbatar da wannan magana irin nan ne Musa. Ku riƙe wannan, faqad dalla, batacce ne, kaga to insha Allah shi zai na batacce. Kuma bayan sama da yawa daga cikin malamai wannan suka faɗi nassi a kan haka, suna jin magana Allah irin na Annabi Musa, to kenan su batattu ne. Kuma dara ta ci gida har malaman sa ma ya ciki. Faqad dalla, ya bata, batacce ne. Wa farakal haq, ya rabu da gaskiya, baya tare da gaskiya. To kaga kenan shi da kanshi baya tare da gaskiya din ne. Sannan malaman da za mu lissafo su, za mu karanta abin da suka rubuta, su ma ba tare da gaskiya kenan. Sai ya ce wa khasira, yayi hasara. Ya kawo hukunci guda uku a wannan gurin: dalla, wa farakal haq, wa khasira. Wannan hukunci hukunce guda uku. Farko shi zai bi. Idan mutum ya ji maganan Allah irin na Annabi Musa, Allah ya masa magana irin na Annabi Musa, to ya bata, ya rabu da hak algaskiya, ya kuma asara, don Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab ila akhir. Kun gane? Sai ce wa suratul kalami, suran maganan arifai wanda Allah yake musu magana ba wannan ba ne. Kun ga, ku kalla gaban. Wa suratul kalami allazi yatalaqahu rijal, suran maganan Allah wanda sufaye suke ji ɗin nan, innama huwa yakhluqu subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Allah. Kun gani magana na Allah mahalitta a kama dalili, ku gani. Wa suratul kalami allazi yatalakahu rijalu innama huwa yakhluqu. Ya Allah, innama huwa yakhluqu subhanahu wa ta'ala kalaman maksuwan bil haiba wal azama wal jalal. Kun gani? Allah zai halicci maganansa. Magana Allah ne amma halitta ne. A kama dalili wannan magana. Kuma wannan maganar kafirci ne. Babu maganan Allah halittan Allah. Babu maganan Allah kuma halitta. Shi yanzu sai a bai ɗaya ne a kafirta ci bai so yana kawo, ya kawo wani kari, amma kuma a can za mu je mu kawo shi da kanshi zai kawo bai ɗaya kuma ya kafirta kansa da kansa. Wuri kenan mai kyau kafin mu je can. Kun ga ya ce innama huwa yakhluqu subhanahu wa ta'ala kalaman maksuwan bil haiba, a rufe, magana mai cike au mai rufe, yana rufe da haiba, magana akwai haiba irin maganan zati kenan. Wal azama, magana akwai girma irin maganan zati, zatin Allah girmanta. Wal jalal, akwai ɗaukaka, akwai ɗaukaka irin maganan zati. Sai ya ce wal ir'ad wal irjaf, akwai razanawa da firgici idan aka ji shi. Magana ce na Allah amma halitta ne. Kuma zaka ji kamar Allah na cewa ya bawa na, ya kai wani, haka zai maka magana wannan maganar Haka zaka ji shi, amma sai dai akwai razanawa da firgici da girmamawa da kaiba da ɗaukaka akwai a magana. Suma yakhtifu al-abda, sai Allah ya ɗauka bawa, ko ce suma yukhtafu al-abdu, sai a ɗauki bawa, ya kusa zama yakhtifu al-abda yafi, tunda da farko ya jingina wa Allah ya khuluqu. To sai ya zama suma yaktifu al-abda, sai Allah ya sinkayi bawa, ya ɗauko baya, ya cire bawa kenan an da'irati hissihi, a da'iran hissinsa, hawas hamsa jikinsa ba sa amfani, ba nashi ba ne. Yanzu jinsa ba nashi ba, jin bawa ya tashi daga jinsa, ganinsa ba nasa ba ne, maganansa ba, dukkan hawas nan zai fita daga ciki. To in ya fita daga ciki, me zai in ya fita daga hawas na hamsa? Wa yastalibahu an ananiyatihi wa aqlihi, sai Allah ya tube masa, ya tube shi daga cikin ananiyarsa, mutuntakan mutum, yanayin irin ta mutum zai fita daga ciki, wa aqlihi, da hankalinsa, Allah zai fitar shi daga cikin hankalinsa, ya ga hankalinsa ba nashi ba ne ba, ɗabi'arsa ba nashi ba ne ba. Kama huwa fi surati sama'i kalami zatihi. Ya Allah, ya Allah, kamar yadda yake maganar zati, haka shi wannan din maganar zati ma mutum ya ji haka ne. To wannan magana ma an aji haka ne, kama fi surati sama'i kalami zati. Suma yabusu fi zatihi min al-ladhati was-surur inda sama'i zalika al-kalam. Sannan sai Allah ya yada a jikin wannan bawan Allah min al-ladhati, na dandanon ya ji maganan Allah, alhali ba wai halitta ne fa, wasurur, da farin ciki, inda sama'i zalika al-kalam, gurin a yayin da ya ji wannan maganar, sai ka ji yana jin wannan lazza, sai yana jin wannan lazza. Bi haisu law udifa ila na'imil janna, irin yadda inda zaka gwada shi da ni'iman aljanna, da inda zaka kara mata ni'iman aljanna. Naga inda hudun nan akwai a Darul Fikri, akwai wani inda huwa surur, inda hu a nan inda hu akwai hawan. To wannan wanda yake da Darul Fikri a nan a gaban Indiya akwai hawan, wannan hawan kuskure ne, a cire ta. Inda saba'i kalamin haq ne, zalikal kalam ne. To law udifa ila zalika na'imil janna la kana ma'ahu aljanna. Inda za wannan magana, in ya ji dandonon maganan Allah, in bawa ya ji wannan dandonon wannan maganar, inda za ka kara wa wannan dandonon na ni'imar aljanna, sai ya ji ba komai ba ne ba neman aljanna ma a gurin, baya cin kasuwa, shi ba komai ba ne yadda yake ji dandonon wancan maganar, alhali kuma maganan zati, magana ne na halitta. Summa yulki ilaihi ma yulki min hadhihi alhal. Sannan sai Allah ya jefa masa abun da zai jefa masa cikin wannan hali. Kamar yake maka yulki, zai ji maganan Allah, kuma sai ya jefa masa abun da zai jefa masa. Me zai jefa masa a cikin wannan maganar Allah? Ai shine da yake da faɗin Allah: wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun, shi ma wannan wa inna thumma yulqi ilayhi ma yulqi fi hadhihi al-mahal. A cikin wannan maganar, kaga kamar maganar zati ne, za a ga maka kaji umarni ne ko hani a ciki. Za mu je mu kawo gaba da insha Allah ta'ala. Sai ce wa hada mislu ma yaqa'u lahu fi sama'i kalami zatihi. Wannan shine kwatankacin abin da zai same shi in yaji maganar zati din ma. Fa yaqulu, sai kaji yana cewa samitu kalam Allah. Kaji, samitu madha? Kalam Allah. Naji maganan Allah, amma kuma wannan maganar kuma halitta ne. Jama'a, kalamullahi, amma kuma halkun makhluq. Kalamullahi, samitu kalam, zai ce maka ya ji maganan Allah, amma kuma wannan maganar halitta ne. Samitu kalam Allah, na ji maganan Allah, alhali fa wannan maganar halitta ne. Ko ya ce wakila ne, an ce da ni daga sama, amma kuma wannan maganar halitta ne. Wa qultu, nace fa hadhihi al-mukalamatu al-mutlaqa inda al-arifin. To wannan shine mukalama sakakke a wajen malaman sufaye. Wa wara hadha min al-amri al-waqi, Bayan wannan magana da yake gudana tsakanin Allah da arifai, bayan wannan magana yake gudana tsakanin Allah da arifai, akwai wani abu da zai yake biye da wannan maganar, wanda ma la yahillu zikruhu, wanda bai halatta a ambace shi ba. Arifi yana iya tattaunawa da Allah, kuma a ce wannan maganan halitta ne na Allah, maganan Allah ne amma halitta ne na Allah. Shi wannan da jama'an da ku rubuta mun tukunna. Wannan rubutu na biyu kenan. Maganan Allah ne kuma halittan Allah ne. To idan bayan ma ya ji wannan maganar sai ya ce wa wara'a haza, bayan ma Allah yana ji maganan Allah ma akwai min al'amrin wake, wani al'amarin da yake faruwa, ma la yahillu zikruhu, wanda baya halatta a ambace shi. La yahillu, kun gani? Ma la yahillu zikruhu wa la yutihi alwaqtu, kuma baya bashi lokaci. Kun gani? Wa huwa waqi'un lil akabir, yana faruwa da manyan malamai ne. Waqi'un lil akabir, daga da manyan malamai yake faruwa. Waqi'un lil akabir. Wala yutakallamu bihi bi shay, ko ya takallama bihi fihi bi shay'in, ba abun da zai faɗa ciki, kuma ya kwanta zama ba abun da za a faɗa a ciki. Wala yajibu katmu, wa yajibu katmuhu liman adrakahu, kuma wajibi ne a ɓoye shi ga wanda hakan ya same shi, ya ɓoye abun da ya faru bayan magana da Allah a ƙone wanda zai faru a lokacin nan. Wani sirri ne babba, haramun ne a bayyana, wajibi ne a ɓoye shi. To ana akwai kuskuren rubutu a Darul Fikri, a rubuta wa yajibu katmuhu liman adraka, haka a rubuce liman adraka alkalamu alladhi yasma'uhu, haka ya zarce, amma wannan shine mafi kyau na Darul Kutub Ilmiya, shine daidai. Wa yajibu katmuhu liman adrakahu wal kalamu alladhi yasma'uhu, na shine daidai, sai a sa wawun din a Darul Fikri don ba wawun ɗin nan, wannan wawun a sa sai jumla ta zama ta sai a nan, idan wawun istinafiya ne a nan gurin. Wal kalamu alladhi yasma'uhu fi waqti ghaibatihi yasma'uhu wa yu'ihi, wannan magana da bawa nan zai ji a lokacin ya shiga cikin gaibi, ya fita hayacinsa, ba shi ba ne ba. Wannan maganan yasma'uhu wa yu'ihi, zai ji kuma ya sare maganar, ya kiyaye maganar. Fa idza surriya anhu, idan aka yaye, ai kashfu shine surriya, idan aka yaye daga gare shi wannan din, wa raja ila shawahidi hissihi, idan ya koma hayacinsa na ainihi, wajadal kalama mahfuzan indahu la yansahu, sai ya samu wannan maganar ya sane da shi, bai manta ba, ya ma haddace maganar. Kun gani ba, la yansahu. Wa rubama adraka ma'anihi wa rubama lam yudrikha. Ta yi wataran har ma'anan maganar, ba ma lafazin ba, har ma'anan zai riska, wataran kuma ba zai riska ma'anan ba. To idan bai riska ba, fa yarji'u fi hadha ila sahibil waqt, sai ya kuma kutubin zamanin ya tambaya. Fa innahu man ya'lamu bi hadha fi ghayati al-ilmi yukhbiruhu bi tafsirihi wa ta'wilihi. To amma Dalil Fikri ba wannan man ina gani. Fa innahu min al-ilmi bi hadha ghayat al-ilmi yukhbiruhu bi tafsirihi wa ta'wilihi, haka a rubuce a Darul Fikr. ثم علم أنه لو ظهرت حقيقة الكلام الأزلي. Yawwa, to kaga cakwakiya ne kenan. Ku duba nan wurin, ya ce summa alam annahu law zaharat haqiqatul kalam al-azali, wanda yake halittan Allah ne, halittan Allah ne yanzu ya faɗa, ba nasabta na maganar zati, magana ba maganar zati ba ne, halitta ne. To idan halitta ne kuma a can ya faɗa halittan shi sufaye suna ji, amma maganar zatin ba za su ji ba. To idan maganar zati shine kalamul azali, wanda halitta kuma ba zama al-kalamul azali ba. A nan idan yana nufin halitta, magana wanda yake halittan shine al-kalamul azali, to ya kuma inda kuke kafirtawa na hawari la awala laha. Idan kuma al-kalamul azali a nan ya nufin kalamun zati ne, to ya karyata kansa da kansa da ya ce kalamun zati ba a ji. Amma kaga ya ce law zaharat Haqiqatul kalamil azali hatta sami'a hasami'u, har mai ji ya ji wannan maganan zati. To kaga ya ce da farko ba ji ba. Idan mai ji ya ji, lan mahakal wujud fi nazarihi, duk abu da yake samu zai shafu, zai dana ganin halittattu, zai dana ganin wani abu halittacce. Falam yabqa lahu wujudun aslan, ba abun da zai rage wai na halittacce ya ga ya ce wannan halitta ne abu kaza, babu shi. Yana ga komai ma Allah ne. Idan hakan ya faru, zai ga komai Allah ne. Kun gani ba? Yace walau sawwat alaihi alwujudu kulluhu bi aswatihi, inda halittun gaba da za su masa magana da sauti guda, lama fahima min kalamihi, ba abun da zai fahimta daga maganarsa. Lama fahima min kalamihi ma'anan, ba abun da zai fahimta daga ma'ana na wannan magana da aka yi masa, ba zai fahimta ba. Wannan misalta shine ka suratin nujumi min ma'a shamsi, kaman suran tauraro, tauraro ne tare da rana, kaman suran tauraro ne tare da rana. Fa iza tala'at ash-shamsu tugattat an-nujumu kulluha, aw tagattat an-nujumu kulluha. Idan rana ta fito, ai gaba ɗaya tauraron ta boyo. Fa hiya mawjuda fi nafsiha, mata akwai fa, sai dai lakin la zuhra li wujudiha ma'a ash-shams, tunda akwai rana, to tauraron kaman baya nan ne, ba ganin sa, alhali kuma akwai. To shi mutumin idan ya ji maganan Allah, mutumin akwai, amma fa a lokacin ba mutum za ka kalla ba fa, Allah ne za ka kalla. Wa hakaza suratul wujudi ma'a sama'i kalamillah. Ka gani, har yanzu yana kira da maganan Allah ne kuma amma halitta. To kun ga nan gurin maganan Allah, halittan Allah, kuma idan ya ji, mutum zai fita daga hayakinsa, zai zama baya ganin komai sai Allah. Sai ya kawo hadisi da duk duniya babu, sai ya kawo wani magana da babu a duniya kaf. To me za mu ce yanzu? Mu ci sha Tijjani ya yi wa annabin Allah, annabi Musa kariya, haka za mu faɗa? Ko mu ce ya kirkira hadisin kariya, haka za mu faɗa? Ko me za mu yi ne? To dai ma mene wannan hadisin da babu a duniya? Kun ji zai kawo, ya ce maka likila. Kaga ya kawo da siyagu tamrid, min siyagi tamridi. Kila wa ya faɗa? Waye ya faɗa wannan kila? Wai kila li sayyidina Musa, an ce da annabi Musa alaihi salam. Kaga kila ma ba kila riwayan ba. Da ma ya ce kila kala Allah ta'ala kaza li kaza li kaza dan dama, amma kila an ce dawa li sayyidina Musa alaihi salam, kaifa kunta ma'a sama'i kalamillahi ta'ala, ya kake idan kana ji maganan Allah? Wai wani tambaya ne Musa ya ce, ya kake idan kana san da kake jin maganan Allah? Wannan me yake haka? Ya kake ji idan kana jin maganan Allah haka? Qala mukhbiran an halati shu'urin. Wannan ba haka ba ne, akwai kuskuren rubutuwa wannan gurin. Abin da ke da akwai shine kala mukhbiran an halihi, kala mukhbiran an halihi shine daidai wannan wajen. Kala mukhbiran an halihi, wato dal fikri shi ya samu wannan rubutun ya zo daidai. Halihi ne ba halatin ba ne. Mukhbiran an hali, sai ya salam alif a wannan gurin. La shu'ura li Musa bi Musa, ba ji ba hawas hamsa ga Musa don Musa. La, akwai lam alif a nan za sa la shu'ura li Musa bi Musa. Yuridu fi zalika al-kalam la shu'ura lahu, yana ji shi baya ji, baya yin komai Allah ya masa magana. Fa haka za kaifiyatu sama'i kalamillahi ta'ala, haka ne kuma to jin maganan Allah ma. Wancan magana ke magana, wancan ma haka ne, wannan ma haka ne. Kun gani? Wa qalu inna man sami'a kalam Allah min rijal, to wanda ya ji maganan Allah daga mazaje, man sami'a kalam Allah min rijal, inna man sami'a kalam Allah min rijal kharaja ila halatin mahama sami'a kalam al-khalqi irtadda jami'a ma fi jawfihi kai'an. Idan ya ji maganan Allah, bayan ya ji maganan Allah ya kara ji maganan halittu, to duk abun da ya ci daga cikinsa zai amayar da su. Me yasa? Waramahu min shana'ati kalamil bashari indahu, a lokacin maganan mutum din wari ba dari ko kanan, to sai hakan ya sa har amai zai.
Magana Allah ya fiye masa, yana yake jin dandanonsa, wanda kuma halitta ne fa wancan magana ya kamar da fara kun ji na muna bin su bashin haka, wannan kuskure ne. To irtadda da ya sa a nan, kun ga ya sa irtadda jami'a ma fi jawfihi kai'an kai'an, kun gani? To a cikin Darul Fikri ba irtadda ba, irtada bil'ain bil'ain. Bil'ain. Kuma nan fa haka za ɗin nan, kaga shi ya kawo fa ka haza, fa ka haza, wannan ka haza a Darul Fikri fa haka za ne, shi ma fa haka za ne. To kun ga a wannan gurin Shehu Tijjani ya faɗi abubuwa kamar haka, mukalama da yake gudana tsakanin arifai su da Allah, ya ce samitu, ya ce wakilali, wannan yake ji daga hadaran Allah. Ya ce hadisa shine magana ce samamme, sufaye suna jinta daga Allah, amma wannan farfajiya nasabanta shine nasabar halitta zuwa ga mahalicci, ba magana ce na mai magana ba. Duk wanda ya riya daga cikin malaman sufaye ya ce shi yana jin maganan Allah kamar yadda ne Musa yake ji, to wannan magana, wannan malamin batacce ne, ya rabu da gaskiya, hasararre ne, haka ya faɗa. To kafin mu je mu kawo shi da kanshi yake tabbatar da wannan magana na cewa suna jin magana Allah kai tsaye, kuma kaga ana ma muke magana Allah kuma halitta kafirci ne, wanda abu da Jahamiya suke faɗi shi za suke faɗa, shi ya kawo nan na zati daban na halitta daban, kuma duka su maganan Allah ne. A kawo mana wannan maganar, a ina ka bari maganan Allah kuma halittan Allah? Amma akwai malaman duniya suka ce duk wanda ce maganan Allah halitta ne ya kafirta. To bari mu je mu kawo malaman da shi da kanshi yake zargin su da bata, yana cewa sun bata. Kuma yadda ya kawo wannan gurin, ya ce sun bata. Duk wanda ya ce yana da maganan Allah irin na Musa sun bace. To za mu kawo muku insha Allah ta'ala malaman da suka ce suna jin maganan Allah kamar irin na Musa kuma malamansa ne. Za mu ga su yan tarika kuma yau kamuwa za su batar, akan nawa za su saya. Ahmad Tijjani ya ce duk wanda ya ce yana jin maganan Allah irin na Annabi Musa, ya ce batacce ne, baya tare da gaskiya. Ya ce hasararre ne, yana da hasara, ya yi tabe. Haka Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa. Sannan sai ya kawo magana Allah akwai kuma halittacce ne, shi ma wannan kafirci ne. To mu zo kan maganan bata wanda ya ce batacce ne, ya rabu da gaskiya, hasararre ne, tababbe. Malaminsa Sha'arani, malaminsa Sha'arani a cikin Tabakatul Kubra wanda aka buɗe jawahir ma'ani da shi Sha'arani, zan hason ku ku kalla. Sha'arani ya ce a cikin Tabakatul Kubra juzu'i na 2 kenan, shafi 261, Sha'arani ya kawo magana daga jimajigan malamai sun ka ce ana jin maganan Allah kwatankwacin yadda Annabi Musa yake ji. Duk namiji ya hau, wanda kana gani ka cika ka base, in na buɗe layi ka hau, kar ka zo kana wahalar da kanka wajen zagi, kana kwasan zunubi a banza ka tafi gidanku da shi. Kawai ka hau ne. Zan buɗe layin yanzu insha Allah ta'ala, ina budewa kawai hawa za ka yi. Wannan aikin jahilai ne suke yi, ka zo kana rubuta comment kana wahalar da kanka. Kawai ka yi kira, ka nuna duniya kage muke yi, ka nuna duniya babu muka faɗa. In ba ka yi haka ba, izzar sunna ta gudu a kanka, izzar sunna ta ci kasuwa a kanka. Amma in ka cika ka nuna mana izzar sunnan a kanmu, sai ka murkushe mu aje naka ka wuce. Wannan shine izza. Ka gani? To ai na mata ne kenan wallahi.
Ka zo kana rubutu, kana rubuta zagi, kana wane ne wane ne makiyin annabi. Kai da masoyin annabi ne, ka bugo mana. Akwai makiyin annabi da ya fi ku ne? Akwai makiyin annabi da ya fi ku? A nan shekaran jiya muka hasko malami kuna ke cewa annabi yana son matan mutane. Me kuka ce? Kun yi rubutu akan wani abu, kun yi magana akan wani abu, kazamai. A nan muka kara haskawa, aka ce annabi yana buga ƙirji, shine farkon da ya kawo buga ƙirji a wajen zikiri. Muka ce karya ne, duk duniya babu. Kun fita kun ce wani abu, kazamai, wawaye. Akwai maki annabi irin ku ne? Kawai kira za ka yi ka hau. Akwai Ahmadu Rufai, ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Akwai Ibnu Jalal, shi ma ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Akwai Said Ibrahim Al-A'azab, ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Sannan kuma akwai Zunnunil Misri, ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Akwai Fatuhullahi Bawaris Alkairawani, ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Akwai Sheikh Ad-Dasuki As-Sufi Al-Mutawaffa 776 kenan Hijriya, shi ma ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Akwai a Sheikh Ad-Dabbak, a Sheikh Ad-Dabbak, shi ma ya ce ana jin maganan Allah irin na annabi Musa. Akwai Ash-Shazili, duk zan hasko a duniya ta kalla. Ga kuma Sha'rani, wallahi tallahi ga Sha'rani. Shehu Tijjani ya kuskurantar da malaminsa, ya kuskurantar da malaminsa Sha'rani. Kuma nan gaba ko ku ɗauki Sha'rani a matsayin mudil batacce, farakal haq, baya tare da gaskiya, hasira, hasararre, haka za ku ɗauki Sha'rani nan gaba, ko kuma ku tabbatar da malaminku Ahmad Tijjani ya yi kuskure. Ga ku kala na Sha'rani cikin Tabakatul Kubra. Wannan Sha'rani ne a cikin Tabakatul Kubra. Kun gani? Kafin zo nan, ku kalla nan. Kun ga kasan nan? Kun ga yana kawo wani magana? Kun gani? Wa kana yaqulu radiyallahu ta'ala anna Musa alaihi salam fi munajatihi, ni ne annabi Musa sanda yake munajati da Allah. Ni ne annabi Musa sanda yake munajati da Allah. Ana Ali radiyallahu anhu fi hamalatihi, ana kullu waliyun fil ardi halatuhu biyadi, albasu minhum man shi'tu, ana fi samai shahadtu rabbi. Ni ne wanda na ga Allah a sama. Okay, Allah yana sama kenan. Kun ce Allah yana sama. Ana fi samai shahadtu rabbi. Kun gani? Ni ne wanda na ga Allah na a sama. Shahadtu rabbi wa ala kursi hatabtuhu. Akan kursi ne masa magana. Ne masa magana akan kursi, hatabtuhu. Ana biyadi abwaban nari gallaktuha. Ƙofofin wuta yana hannuna, ni na rufe su. Wa biyadi jannatul firdaus. Aljanna firdaus yana tana hannuna, fatatuha, ni na buɗe ta. To fa man zarani, duk wanda ya ziyarce ni, askantu, zan shigar da shi aljannan firdausi. Da zaran ka kawo mun ziyara, zan shigar da kai aljannan firdausi. Kun gani? Man zarani askantuhu jannatal firdaus. Wanda ya kawo mun ziyara, zan zaunar da shi, shigar da shi cikin aljannan firdausi. Wa alam ya waladi, ya kai da na ka sani, anna awliya Allah ta'ala allazina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, waliyan Allah wanda babu tsoro da firgici a tattare da su, muttasiluna billahi, suna sadarwa zuwa ga Allah. Wa ma kana waliyun muttasilan billah, duk wali da ya kai usuli ga Allah, illa wa huwa yunaji rabbahu kama kana Musa yunaji rabba. Allahu akbar. Jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa. Allah, Allah, izzar sunna. Wallahi wane mutum! Ya Allah, kun ga nan wajen? Jama'a, kun gana? A mutum ce wanda ya faɗi wannan batacce ne. Ga Sharani ya kawo a cikin Tabakatul Kubra. Wane mutum!
Ya Allah, ya Allah. Wa ma kana waliyun muttasilan billahi ta'ala illa wa huwa yunaji rabbahu kama kana Musa yunaji rabbah. Duk wali da ya kai wusuli zuwa ga Allah, to yana munajati da Allah, yana zance da Allah, irin wanda Annabi Musa yake zance da Allah. Amma Jawahir Ma'ani, ku kalla, ya ce duk wanda ya faɗa haka mudil ne, kun gani? Wa inna minar rijal, ku kalla, wannan Jawahir Ma'ani ne. Wa inna minar rijali, daga sufaye, wanda man zanna minar rijali, wanda yariya daga sufaye, annahu yasma'u kalama zati kama samiyahu Musa alaihi salam, faqad dalla wa faraka alhaq wa khasira. Duk malami sufi ne ya ce yana jin maganan Allah, maganan zati, kamar yadda Annabi Musa yake ji, to faqad dalla, batacce ne, wa faraka alhaq, baya tare da gaskiya, wa khasira, hasararre ne. Ha, sai muka ga daga malamin ka, ku kalla, wa ma kana waliyun muttasilan billahi illa wa huwa yunaji rabbahu kama kana Musa yunaji rabba. Sunna sak, bida sam. Tabakatul Kubra. Wai ittisal ruhi, kar ka samu damuwa, zan rusa ka a Jawahir Ma'ani. Abubakar Mustafa, ka kira mana to. Ka kira ka ce ittisal ruhi ne ba zati ba. Ittisal ruhi ne, ka ja a gurin mana ka karanta. Kuma zan kama ka daga Jawahir Ma'ani, ka kama kanka kai. Kafin mana buɗe wanda zai kama kanshi da kanshi. In ka isa zan buɗe maka layin kira ka kira. Wai ka ce ittisal ne ruhi, karanta gurin. Ka zami irinka. Ka zami irinka. Suna wasa ne? Irinka ne? Irinka ne? Wai ittisalun ruhi. To shi bai faɗa haka ba. Bai faɗi haka ba. Ko da ya faɗi haka, can Mutajani ya rusa ta. Sha Mutajani ya rusa. Wa ma kana wali muttasilun billahi. Kana ina ne? Lokacin da muke karanta Isra'i da Miraji, ina kake? Ina ka tafi? To, wanda da zatinsa shi kuma ya tafi, suna kuna da yawa. Dinga haskowa kai kana kazami. Ga wani mawalin a nan. Ka san wani ne wannan? Wa fi samai sabi'a shahadtu rabbi wa kallamtuhu. A sama ta bakwai na ga Allah kuma na yi masa magana. Wa fi samai sabi'a, a sama ta bakwai, shahadtu rabbi wa kallamtuhu, na kalli Allah na yi masa magana. Wa fawqa al'arshi wal kursi kad nadani wa khatabtuhu. A saman al'arshi, a sama da kursi, Allah ya kira ni na yi masa magana. A Allah ya sama al'arshi ne? Yana sama al'arshi ne? Yana saman al'arshi ne? Suna da yawa. Masu wannan iddi'ai suna da yawa. Akwai mai cewa ya rabbi lima sammaitani bishazli walastu bishazli wa qila li ya Ali ma sammaituka bishazli wa innama anta shazili. Yana magana da Allah zatan bi zatin. Zan ajiye muku gurin ku kira. Khususiyatun nabi Isra'il Miraji. Isra'il Miraji khususiyatun nabi. Kai wani irin sufi ne wannan? Kai, Allah ya shirye ka.
Ka kusan zuwa kenan inda kana maganan hususiyan annabi ne, Isra'i da Miraji. Ya Rabbi, lima sammaitani bi Shazili? Ya Allah, me yasa ka kiran Shazili? Wannan sama magana Allah kai sai ne fa, munajati ne fa. Walastu bi Shazili. Fa qila li, kamar da yake wada zo ya ce, an ce fa qila li samitu da ya fara yake fara. Ya Ali, ma sammaituka. Kaga ana ce maka ya Rabbi, ana kuma ya ce ma sammaituka bi Shazili, wa inna anta Shazili bi tashdid zal al mu'jama, yani al mufrad al mufrid al mufrad li khidmati wa mahabbati. Shi kuma wannan daga ciki kenan malaman kudu a littafin Tazkiyatul Awliya kenan. Za ku kalla Tazkiyatul Awliya safa ta 38. Suna da yawa. Akwai Ibrahim. Falamma sami'tu hadha nida, yana magana ya ce an kira shi, nadani al-azizu subhanahu. Allah mabuwaye a sama ya kira ni. Nadani azizu, nadani al-azizu subhana, Allah ya kira ni. Nida, inni uridu an aksifa al-arda, ina so in kifat ƙasa, wa armi sama ala al-ardi, in jefar da sama zuwa kan ƙasa. Falamma sami'tu hadha nida, sanda na ji wannan kiran, ta'ajjabtu, na yi mamaki. Wa kuntu nace, ilahi, ya Allah, man zalladhi yu'ariduka fi mulkika wa iradatika? To waye ya isa ya sai a gaban mulkin ka da iradanka? Abuna ka so kake yi zakai. Yana magana da Allah kai sai munajati. To kaga Shehu Tijjani ya faɗi abin da ya faɗa wannan gurin. Duk wanda ya ce yana jin maganan Allah, yana jin maganan Allah kamar yadda Annabi Musa yake ji, mudil ne, batacce ne, hasararre ne, ba tare da gaskiya. A can kuma mun karanta ga masu ji maganan Allah irin na Musa, kuma suka ce babu inkari. Suka ce babu inkari mutum ya ji maganan Allah irin na Annabi Musa. Bari in kawo muku inda yake cewa babu inkari ɗin ku gani. Sai mu ga Shehu Tijjani da ya yi inkarin, wanne ne gaskiya? An ce babu inkari, babu inkari mutum ya ji maganan Allah kamar yadda Annabi Musa ya ji maganan Allah. Ba wanda zai inkari sai wanda baya da ilimi, sai wanda baya da ilimi. Haka a cikin Lataif al-Minan ma Ibn Ata'illah ya kawo, da Sanusi da Ashi Abdul Baki da sauransu duk suka kawo la inkara laman kala ga ma'amala shara ne ke fada. Ka gani? Ba magana shara ne. Daga shal ya lauko la inkara ala man kala kallama Allah kama kallama Musa. Ba inkari ga mai cewa wanda ya ce Allah ya yi magana kamar yadda ya yi wa Annabi Musa magana. La inkara ala man kala kallamani Allah kama kallama Musa. Ba inkari. Amma me yasa Shehu Tijjani ya yi inkari? Kana ga Shazi ya fara, kana ga Sharani ya kawo. La inkara ala man kala kallamani Allah kama kallama Musa. Allah ya yi min magana kamar yadda ya yi wa Annabi Musa magana. Babu inkari ya ce. To, sai mu je mu ga inda yake shi mutum yadda kansa yake kama kansa da kansa, sai mu buɗe layin kira. Wanda zai ga aka samu muka faɗa yanzu. In kana da Darul Kutub Ilmiya, ka je shafe 313, inda zai kama kanshi da kanshi Shehu Tijjani kenan, ya kawo yadda su ake magana da Allah subhanahu wa ta'ala a Jawahir Ma'ani kenan.
Shafi 313. 313. Za ku ga mu ya fito a fili dongor inda yake kama kanshi da kanshi. Idan kuma kana da Darul Fikri, kana iya zuwa shafi 171, abin da zai fitar abun a fili sai ku gani. Ka zo shafi in kana da Darul Kutubi Ilmiya, ga ta nan 313, kun gani? Shafi 313, tambaya ma ya zo daidai. Wa sa'altuhu an mukalamati allati yad'iha sufiyya wa muhadathatuhum. Kun gani? Kun gani? Amma wannan gurin akwai kuskuren rubutu a Darul Fikri, ya rubuta da makana. Wa sa'altuhu radiyallahu anil makana. Kaga wannan shine madaidaitin da tambaya ma aka yi akan matsalar ne. Wancan zance ne ya kawo ya faɗa ya wuce. Anan musamman tambaya aka yi masa, tambaya aka yi masa anan, kuma Aliyu Harazim ya yi tambaya. Kun gane ba? Yace wa sa'altuhu radiyallahu anhu anil mukalamati allati yad'iha sufiyya. Kaga can arifuna ke nufi, a sufiyya ne ke nufi. Wa muhadathatuhum wa ma ma'ana al-mukalama. Kun gani? Idan menene ma'ana ma mukalama tsakanin Allah da bawa? Wal farqu baina sama'il anbiya'i li kalamillahi ta'ala wa ghairihim. Me bambanci tsakanin jin maganan Allah ga annabawa da sauransu? Ka gani? Wal farqu baina sama'il anbiya'i li kalamillahi ta'ala wa ghairihim, da kuma bambancin jin waninsa. Kun gani? Tambaya zahiri, me bambancin yadda sufaye suke ji maganan Allah da kuma yadda annaba suke ji, kuma me bambancin jin annabawa da jin sufaye? Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, ga yadda ya amsa: I'lam anna ma'ana mukalamati sufiya, ma'ana zancen sufaye, yadda sufaye suke zance da Allah, mukalamati sufiya. Kun gani? Anna ma'ana mukalamati sufiya anna Allah tabaraka wa ta'ala idza rahima 'abdan min ibadihi, Allah idan ya jinkan ba ɗaya daga cikin bayinsa, bi sama'i kalami, wajen jin maganansa, in ya tosaya masa ya ji maganansa, fa inna yazilu anhu hijab, sai ya yaye shamakin da yasa ba jin maganan Allah ɗin nan, sai kaga yana ji. Wa yaktifuhu, wannan ma akwai kuskuren rubutu a Darul Fikri, an rubuta wa yahfazuhu, sai a gyara wannan gurin, a gyara, ba wa yahfazuhu ba, wa yaktifuhu ne. Ku kalla mai kyau. A kun ga ana ba magana halitta yake magana ba. Kun gani? Annallaha tabaraka wa ta'ala idza rahima 'abdan min ibadihi bi sama'i kalamihi, to sai zai sa ka ji maganansa. In ya tosaya wani ya ji maganansa, fa inna yazilu anhu hijab, sai ya yaye shamaki, wa yaktifuhu an hissihi, sai ya ɗauki daga hissinsa. Wannan ruhi ne, wannan ruhi ne da shi kai dama ba kai kar mai faɗi wani abu kawai. Wa yatifu an hissihi hatta yagiba an kulli shay'in, har ya ɓuya daga komai. Wa tugibu anhu hatta zatuhu, har zati zai fita daga cikinsa. Kaga wannan istigraki ne ko kuma bahru tauhid ne ya lume, ittihad ne ko kuma wani makamancin haka. Sai yake wala yadri aina huwa fi zalika alhal, bare ma san aina yake ba, ruhi ne har yanzu. Summa yusmi'uhu Allah min kalamihi. Ya Allah, sannan sai Allah ya ji masa maganan sa. Kaga da ruhi a can shi ya kore wanda ake ji maganan halitta ne ba na zati ba, haka ya ce. A nan kuma ya zo tabbatar in Allah ya ji kan bawa, in ya tosaya bawa, zai ji rashin maganansa, sai ya yaye shamaki ya ji masa maganarsa.
Ya fita daga hayacinsa tukuna sai ya ji da maganansa. Kun gani a rubuce? Ma kasama lahu min ghairi harfin wala sautin. Abu da ya ware masa wanda ya zama kasonsa zai ji ba tare da harafi ba, ba tare da sauti ba. Kaga na Jahamiya kenan, kafirci ne wannan a zahiri. Kafirci ne shi ma, haka mama suka faɗa. Summa yarudduhu lil hijab. Sana sai ya mai da shi cikin shamakin. Fa yarju ila hissihi wa halihi al-awwal. Ya koma halinsa na farko. Summa yusmi'u aidan ko summa yasma'u aidan, sai ya kara ji kalamu wata magana da ba na farko ba. Wani magana daban ba na farko ba. Da ana ya ce wai ma kasama lahu min gairi harfin wala sautin, abun da ya zama ya ware masa na ya ji ba tare da harafi ba tare da sauti ba. Ana ji magana Allah ba harafi ba sauti, kuma wai a yayin ruhi ne, ba ruhi ba ne, a yayin zati, kuma zai fahimta, kuma zai ji, kuma ya gane me aka faɗa, amma fa ba sauti, amma ba harafi, zai fahimta, zai haddace. Kaga wancan magana zati ne, sai ya dawo babin ruhi. Bari ka ji. Sai nan ne za zama maratibin ruhi. In baka sani baka sani kai ba dan tarika ba gaskiya ba ne ba. Ka ji. Suma yarudduhu lil hijab wa yarji ila hasihi ila hissihi wa halihi al-awwal, thumma yasma'u aidan kalaman fi awalimihi latifa allati hiya maratibur ruh. Kaga yanzu aka zo maratibur ruh. Kana magana wai wancan ruhi ne. Gashi nan. Wannan kalaman wannan ka duba wannan magana da bai ba na farkon ba. Summa yasma'u aidan kalaman fi awalimihi latifa allati hiya maratibu ar-ruh min as-sirri wal khifa'i wal ikhfa was sirri sirr. Fayaghibu aidan ghaibatan misla al-ula hatta la yash'ur bi shay'in min al-kawn, hatta zatahu la yash'ur. ثم يرده إلى حسه ويصحى عن غيبته، ويصحي عن غيبته، ويصحي عن غيبته، فيجد عنده كلاما في سره ويعلم جميع ما شاهده في الحالتين، فعند ذلك يعبر عنه بما أراد. فهذه هي مكالمة الأولياء. Ka gani? Ya bambanta tsakanin na ruhi da na zati. Kana magana wai wancan na ruhi ne, wannan na zati ne, wancan na kaza ne. Shehun ku ya faɗa. Kafirci ne. Bugu da kari, akwai a shafi ta 172, 71 zuwa 72, da kuma shafi 228, wanda yake da Darul Fikir nake magana, Darul Fikir. Idan kana da Darul Fikri, wannan magana akwai wanda na ajiye ta ita ma game da wannan matsala, zai kama kanshi da kanshi shi ma, shafi 171 zuwa 172. Kaga muna magana saboda ɗaya ba, ka je zuwa har 72, sannan shafi 228. Akwai irin ta juzu'i na farko, juzu'i na farko, babi na 4, fasali na 2 zuwa 3, shi ma ya kama kanshi da kanshi a gurin. To, abubuwa kawo mana maganan Allah amma halitta ne. Abubuwa kawo mana magana ne na Allah amma kuma halitta ne. Kuma waye ne ma ya raba maganan Allah biyu? Ɗaya maganan zati, ɗaya maganan halitta. Amma kaji komansu ɗaya, lazzan su akwai ɗaya, haiba da azama da jalal da komansa kala ɗaya. Kuma magana kamar yadda zaka ji maganan zati, haka zaka ji wannan ɗin ba. Wa ya faɗa a duniya? Me ya hukuncin wanda ya ce akwai maganan Allah amma halitta ne na Allah? Ina ga sauran abubuwa da shafi wannan bari in aje shi. To da ba da yawa ba ne ba. To da ba da yawa ba ne, bari in aje shi ga masu kira. Don na ga bari in buɗe layin kira. Wanda yake da lamba mu ya ajiye a wajen comment da Allah.
Kowa ya zagi, ka hau gashi za a ji lamba, kawai ka hau mu tattauna. Kar ka zo na kana surutun banza, wannan kowa ya iya. Kowa zai iya ya cakuda. Abin da yake da akwai shine kira za ka yi, kuma ta WhatsApp za ka kira.
Device is ready to pair.
Ka kira ta WhatsApp kadai kawai.
The Bluetooth device is connected successfully.
Yawwa. 070 48 45 38 20. Ga wani dan uwa ya ajiye mana. Sai shi din. A kira daga wajen. Surutunka a can gefe ka saya kana yi, kana furnata a bayan fili. Wannan ba shi ba ne ka hau mai magana. Zagin da kake yi, kowa ma ya iya. In ba don ma kawai Allah ya yi linzamin harshenmu da iri wannan ba, da sai mu koyar maka yadda ake zagi. 070 48 45 38 20. Ina son yi. 070 48 45 38 20. Kuma yana za ku ga sama a rubuce wannan layin lamban kira. Haka kuma gashi ‘yan uwa sun rubuta wajen comment. Shi za ka kira. Assalamu alaikum, Musa. Assalamu alaikum, Musa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, dan uwa, ka kai sai ka kara kira. Ka kara kira. Don na ga kiran ka ya sinke. Ka kara kira. Assalamu alaikum, Musa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musa, ina ne ya?
Ina ma fata alkhairi.
Godiya nake Musa, ina nema haka.
Malam. Ina ma fata alkhairi.
Godiya nake Malam Musa, ya Faransa?
Alhamdulillah malam, muna ma Allah godiya. Malam, na kira ne jinjina maka kan ƙarfafa maka gwiwa. Allah ya taimake ka.
Amin ya rabbal alamin Malam Musa, amin ya rabbi, amin ya rabb. Musa, amin ya rabbal alamin, tare da kai.
Kuma mu kuma da ba su gane, muna roƙon Allah, Allah ya gane da su, domin ku ƙoƙarin ku malam, wallahi saboda a gane gaskiya ne a shiru a shiga aljanna gaba ɗaya.
Wannan shine kare mu kata mu wallahi Malam Musa.
Insha Allah malam, Allah ya taimaka maka, ina maka fatan alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, jazakallahu khairan. Wannan dan uwa Musa yana kira ne daga Faransa. A duk sanda muke program a wannan gurin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah, to kai.
Amin wa alaikum salam.
Yau to kana jin mu ne?
Assalamu alaikum.
Waye san kana?
Ina ji.
To waya kan layin?
Sunana Musa Idris.
Musa Idris.
Na'am, daga nan Tudun Wadawa.
To Musa Idris, muna jin ka dan uwa.
Yau malam, ya ƙoƙari.
A sai godiya Malam Musa.
Ya ƙoƙari malam, Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri.
Amin malam, amin Malam Musa, amin ya rabbi.
Ina maka fata, ina maka fata alheri.
Ni ma haka Malam Musa, Allah ya tara mu cikin lada gaba ɗaya.
Malam, sun kasa bugowa ba, na ji shiru har yanzu.
Eh, bari mu ga zuwan su.
Da mun bugawa ne mun bari kuda a su buto wata alheri ne muna maka a kan ko ba sai mun iya ta waya ba, amma mun ga sun kasa buga shirin ke wurin da ni tsokaci.
Masha Allah Malam Musa, na gode sosai gaskiya.
Malam abuwan a ina a wani abu da na gani a ranar na ce maka a wani gida a cikin gari.
Eh.
Wannan wayannan a su ma yan bid'a.
Eh.
Na ce maka suna ba da faral ko?
Eh, lalle ka fara wancan zaman.
Ko na je ko wani abu sabo kuma wani abu ya bani mamaki a gidan nasu.
Eh. Me ka ga Malam Musa?
Na'am.
Me ka gani?
Wallahi wasu mutane na gani a cikin gidan yayan wannan Abdul Jabbar.
Eh. Eh.
Malam, wallahi ba sa aski, ba sa yanke farce, ba sa sallah. Farce shi da kake shi ne abin ya ba nan su suwaye ne su malam. Me ne hakan? Ba sa sallah ma. Farce su kamar mahaukata, ba sa aski.
Ikon Allah.
Wallahi malam, abin ya ba mamaki.
Ba da ma Malam Musa, ko wani ma program insha Allah ta'ala shi ma za mu aje akan wannan wanda a gidan ne kuma shi ma ina da bidiyon sa yanzu haka.
Wallahi.
Eh, insha Allah ta'ala za mu nuna duniya ba da ma.
Ni ban san ko aljanu ne ko mutane ne ma suna yin wani abu kamar ba na mutum ba haka, ba sa sallah ba.
A to wanda
Farce kamar shi da kamar
wanda ya son duniya ya koma mazai.
Subhanallahi. Abin ya tara mu da hankali malam.
Ba da
To yanzu su mabiyan ba san da wayannan ba ne, ba san da wannan me hukuncin su kenan malam yanzu, wannan me zaman me suke a gidan, me ne dalilin malam na ajiye wayannan mutanen?
Eh, ba da ma za mu zama mata musamman akan shi. Bari kar mu ci lokacin wannan din. Insha Allah za mu zama ta gama.
Allah ya rufa shi.
Amin Malam Musa, jazakallahu khairan.
Gaskiya duk wanda ya mana cikin sunna ya kamata ya yi shi kullum yana gode wa Allah kuma yana roƙon Allah, Allah tabbatar da shi akan gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ba ka ba abin nan akwai karanta, akwai ban tsoro, akwai tashin hankali.
Allah Allah ya gyara ba
Kana tare da su. Har mamaki nake idan na ga sun fito suna wani kare kansu ko kuma suna faɗan wasu maganganu Abin da yake gindin su, in kana gani abin har mamaki.
Allah ya gyara da ba da ma insha Allah. To yan uwa, wannan littafin Qiladatu Jawahir, wannan littafin ba a samun ta da sauƙi da gangan na ajiyewa mai kira. Kuma a san akwai gataran, akwai tarkon da na ajiye a cikin insha Allah. Game da wannan tafiya da muka yi magana yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa salam wa rahmatullah.
Na'am, waya kan layi?
Wa alaikum salam wa rahmatullah ya Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah ya Sheikh.
Masha Allah, ina gaisuwa, ya yau?
Alhamdulillah, an wani lafiya.
A sai godiya. To kana tare da Al'ilmu Zinatul Fata akan shafi.
A muna tare da ku ai malam.
Daidai ne babana.
Muna tare da ku.
Daidai ne insha Allah.
Daga nan Libya.
Abdulhamid daga Libya.
Allah ya taimaka. Eh, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin. Jazakallahu khairan.
Allah ya ba da ilimi mai amfani.
Amin Abdulhamid.
Allah ya sa ya amfani mu duka.
Amin wallahi, amin wallahi, amin ya Abdulhamid, amin wallahi.
Ka ci gaba da wayar da kan
Insha Allah ta'ala, insha Allah.
Mutane suna rudani, suna je suna fada abin da ba shi ba.
Insha Allah ta'ala, wanda Allah ya kuɓutar da shi kan zai
Yana taimakawa ƙwarai.
Jazakallahu khairan.
Allah sa mu gane ya gane.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Masha Allah, masha Allah. Taimaka.
Barakallahu fi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Awa, masha Allah. Ma da rawa.
Kana magana da Jibril Salafi.
Na muryanka yana yanke dan uwa.
Na ce malam, kana magana da Jibril Salafi ne daga Enugu State, Nigeria.
So dan uwa Idris As-Salafi daga Enugu, muna jin ka babana.
Malam, ni dai na kira ne kawai ma farar kare, kuma muna godiya bisa ga wannan faɗakarwa da ake yi mana da kuma tsamo yan uwa daga cikin ramin haraka da ake yi.
Masha Allah, daidai ne, gaskiya ne.
Kuma malam, muna so a ci gaba da wannan abun saboda wallahi akwai mutane da yawa waɗanda gaskiya wallahi suna ji kuma suna ainihin fahimta.
Eh, insha Allah, lalle haka ne. Hello, Malam Idris. Hello. Ya san kina haka, sai ka kara kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ne, ya yau, ya Niger?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa ya Malam Ahmed.
Shekaran jama ka kira, wallahi na ga miss call naka.
Sannu da ƙoƙari. Eh, Muhammad ne daga nan ya mai birnin Nijar.
Eh, na sani, a shekaran jiya muna program ka kira, daga baya na ga miss call naka.
Eh.
Ya Ya Niger?
Eh, haka ne. Ya ƙoƙari.
A sai gode Malam Muhammad.
A to ma adal. Da mun so ma ahlus sunna su rage kira, su bari waɗancan su kira mu jiya.
Eh to. Na'am.
A ba su wuri su kira su kare yayi mutanen mu su ana a ba su ɗan lokaci kaɗan na kira.
Eh, ga in za su kira kam yafi.
Suna mai ko da ba mu sani ba ko suna kira, sai dai su samu wuri su taɓa ba su faɗa abin da ba haka ba ne.
Ina ga wani mai rubutu tun da
Allah dai ya samu, Allah ya fahimtar da ya ƙara fahimtar.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Kokari mala, Allah ya saka da alheri.
Amin Malam Muhammad. Amin Malam Muhammad.
Ya karɓa.
Amin Malam Muhammad, jazakallahu khairan.
Mun gode ƙwarai.
Ba kuma barakallahu fi.
Jazakallahu khair.
Jazakallahu jami'an.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da.
Barka da dan uwa, da wa muke tare?
Cameroon.
Dan Nijar kasan mai mazaunin kasan Cameroon.
Ayuba bin Isa Salafi dan Nijar mazaunin ƙasar Cameroon.
To babana Mala Ayuba, muna jin ka.
Na da kira ne domin roƙon fata alkhairi ba, kuma Allah ya taimaka, kuma Allah sai ya ikhlas.
Amin Mala Ayuba, Allah ya tara mu cikin ladan.
Amin ya hayya ya kai yau. Su masu comment da zage-zage ya kamata su kira mana su ba nasu dalili.
To shine ai zagi kuma bai da makaranta ai.
Gaskiya wa kai.
Zagi bai da makaranta, su kira mai magana.
To Abbas, barakallahu fik.
Ai Amin, hayyakumullah.
Allah khairan.
Assalamu alaikum Mala Idris, ka kara zuwa. Mala Idris. Ana ga Mala Idris. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Sheikh Malam Ahmad Mahmud Ahmad, barka da ƙoƙari.
Barka babana, ya yau?
Suna na Ubaidillah ya buzu daga nan jihar Katsina.
Ubaidullah, foton ka sananne ne, ya Katsina?
Alhamdulillah wala, alhamdulillah wala Katsina.
Ya kwana biyu, ya ayyuka?
Ya inda hai man. Wallahi alhamdulillah, sai godiya Allah wala, alhamdulillah, alhamdulillah.
Daidai ne Mala Ubaidullah.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ƙoƙari da ake yi yau da kullum. Na
Na'am.
Alhamdulillah, ya abubuwa suna ta ƙara ci gaba, kuma gaskiya ya da yawa suna ganewa. Wanda ko ba komi abin da ke faruwa yau, mun waye gari malaman mu karatu suke yi, babu yadda za a zo a yi masu rai. Ya kamata mabiya su gane cewa wanda ake kai ma bugu yana gara yana iya rama. To an kai ga ana bugun nashi ya isa da rama, to kaga ya gwada cewa lalle an fi ƙarfi ne, bai iyawa ne.
Haka ne.
Kana kuma duk wani abu da suke ƙoƙarin sun kakulo, sai su zo su yaudara ko su ha'inci wani a ta ilimi, kuma a zo a bayyana ma duniya gaskiya abin da suka ɗauko ƙarya.
Lalle haka ne.
Wanda wani abu da ke tufai yau, babu wani littafi da ke da malaman ba sa darasa shi suna karatu ne, babu shi ko ɗaya. Don kuma akwai kawo wani littafi guda wanda muka kowane malaman ba sa karatu da shi, wanda na aƙida mu. To mabiya ya su gane cewa to wai su ne yasa ba su ɗauko da littattafan shehunan su riƙa karanta da su suna darasa in akwai gaskiya. Su kansu sun sani, wallahi malam, akwai katukan sun ga wannan wurin da aka buɗe musu. Abin da suke faɗa yana ba da alama sun gane akwai kure, sai dai kuma bakin su bai faɗan kuren kai tsaye. Wannan yanzu za ka iya tuna malam, akwai tambaya da ka taɓa yi ma malam Bazar Koza akan maganar da Shek Ahmad Tijani ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kaga a maganar da ya faɗa bai ce shehi ya yi kure ba. Sai kawai da maganar yadda in ka fahimci abin da ya faɗa, shehi ya yi kure, amma shi ne ba zai iya maimaita maganar.
Haka ya faɗa. Lalle haka ne.
Ana kira ga mabiya. Na ɗaya dai, mu dai alhamdulillah a cikin mana sunna babu biyayya ma kauli. Yawa duk abin da malami ya kawo, to dole ya kawo mu shi da dalili in da suna a in kuma ra'ayin shi, to wannan ra'ayi na sai ya auna shi ka cewa ba ko ijtihadin ne, ijtihadin na ya dace ko bai dace ba, in bai dace a mai abu shi.
Gaskiya ne.
Wannan ina wallahi wallahi baka da uzuri da zaka je ka gaya ma Allah ran kiyama baka da ilimi, saboda Allah ya yanke ma hujja da ya aiko manzo, manzo kuma ya karantar ilimin nan, ya biyo ya biyo ya zo inda muke. Wallahi abin takeici ma
Na'am.
Ɗari kaza gaban shi, ba wai yana kallon ya tseratar da su shi ya tseratar da kanshi ba. A'a, yana neman abin da zai masu wanda shi yake ji a ran shi ya mai daɗi, su abin ran su ya masu daɗi. Ita ko gaskiya ai da ma da take da ta ba a faɗa da ma dan ran mutum ya fari.
Gaskiya ne.
To tsakani ga Allah yana kira ga malaman su, wallahi ɗalibai jifar da ka tara jama'a gaban ka suka baka yadda, wallahi kada ka kuskura ka yaudare su. Kada ka kuskura ka yaudare su. Duk abin da ka gani na kuskure bayyana musu kuran ne ko nawa ne. Mutum ya gane kuran, in zai kuran ya shi, in ba kure ba ne ba ka tabbatar da wani abu da ake cikin ce ka tabbatar ba kure. Mabiya su tsoron Allah sai ta addu'a yau da kullum, muna addu'a Allah ya bayyana mu gaskiya ya ba mu ikon fahimta. Saboda gaskiya ba wai ganin ta da bin ta daɗi ba, a'a, ka ganta Allah ya baka ikon bi ka tabbata a kanta. Saboda abu da ke da kwai babu kusha ko muna faɗa kullum Allah ne ya alƙawari. Duk sanda ɗari ya ta tare ta tare ta tare to an jeho gaskiya ta mata ta gada gada ta neme ta kare. To muna yin addu'a yau da kullum ku malaman da kuke kai da irin maganganu da ake kai muku, Allah ya ba ku juriya da jajircewa akan wannan tafiya. Kana mu biya da ake yi don mu, Allah ya tabbatar da mu da yin biyayya wanda ta dace da yi muku addu'a alkhairi. Kana su kuma biya na kan ɓangaren zuwa Allah zo saurari ilimi. Kana an ga muku wata magana, wallahi ni dai ina bibiyan malamai da yawa, ina zuwa zaurukan karatu da yawa, ba malamin da ya taɓa ce mani ni kanka je ka saurari malam wani. Amma su ka ji malamin ka ya ce ma haka saurari malam wani, to kaga kenan in bata ne yake ina ka kusa fata, kaga kenan ya gwada ma zai batar da kai.
Lalle haka ne.
Allah ya saka mu Sheikh Ja'far da alkhairi, Allah ya saka mu Albani da alkhairi, wanda kowannen su na ji wannan magana da bakin shi. Duk wanda ya ce ma kaka saurari malam wani sai wanda zaka saurara, wallahi ya yaudare ka, kuma ya tabbatar da cewa baka da tunani sai saurara wannan magana. Saboda in mutum san kana tunani wallahi ba zai kalle ka ya ce ma kaka saurara wani kai zaka saurara ba. Kaga ya malantar da kanshi, ya jahiltar da wannan. Wanda kuma kai a matsayin ka na mai hankali, mutum ko ya jahili hankali kaɗai wa zai ka zauna haka ji ba zai yi ba, ga wani ya kawo magana ya kawo dalilai, in abun nan ya tabbatar da shi ya kore shi da dalili, ga wani ya kore wani kuma ya zo ya tabbatar da dalili, a matsayin ka na mai hankali sai ka bi wani. Sai yasa Allah saka mu bawan Allah da alkhairi dan gane yake cewa gaskiya malaman ya kamata su fito su riƙa yin karatu suka suna karanto aya suna karanto hadisi, ba wai abu a kama kiran shehu kaza, shehu yayi kaza, shehu yayi kaza. Yi koyi da ahlus sunna. Ko malam in za su yi koyi da ahlus sunna, wallahi duk wannan abubuwan da malaman suka yi suka aje, wallahi sun tarwatsa duka ya suro shi. Sai ka ji mutum ya ja aya ya mata fassarar da shi ya kirkira fassarar shi kai ne, ya zamo tafasiri shi na kai ne, ya zama mai tafsiri. Shi yasa wallahi akwai wani abu da mabiya mu gane su gane wallahi wa'annan malaman su ba ga musuwa suka yi da ilimin magabata ba, dan da sun gamsu da ilimin magabata wallahi akwai abubuwan da yawa ya sun kore. Yanzu ko yau nake jin wannan akwai wani karatu da malam gabatar akan Shafi wa al-Miskin, wanda Allah ya jawo aya al-Qur'ani a cikin suratul Ahzab, wa in taqu lil ladzi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alayhi, ko ta yayi wata kasobara wadda ni ban taba ji ba malami yayi irin wannan kasobar sun san fassar nan ayar yake, wanda kuma ko larabcin ayar ta bi larabcin da kake zahiri ta ba haka ya fassara ta ba, ya yi fassara ya fara aiki wanda abin har ya danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da wanda ko baban sa ba zai ji a danganta mu wanda ba. To tsakani ga Allah ya kamata mabiya su hankalta wallahi su gane abubuwan da ake yi sai su ake ba dan malama, saboda su malaman da yawa sun san gaskiya son zuciya ne ke damar su da hikir cikin rai su suke kin bin gaskiya. Saboda in yau a ce mai kamar malam ya zo ya yi ko kamar shi malam alkafi ne ya kurce, malam ya zo malam Ahmad ya kwatanta mai ko malam alkafi yana kallon daga sanda ya bi magana ko malam a to yana fa ganin cewa shi ya riga ya fa a kuma duniyar ilimi babu wannan, saboda shi ilimi ba ana kallon babba ba ne, shi yasa ma duk mai hankali a ka'ida ta ilimi ba kana kallon mutum ba ne, kana kallon faɗan abin da ya faɗa. Saboda da yawa ana iya samun babba ana ganin shi kamar shehin malami sai zo ya kaso da wani wanda ke ƙarami ake kallon shi ba wani ba sai ya gyara mashi. A duniyar ilimi an ga wannan. To ina yin nasiha ga mabiya, wallahi mu ji tsoron Allah, babu wani wanda za mu rihe ido mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne za mu rihe ido mu bi shi matsayata, amma wallahi ba wani malamin da muke makauniyar da'a, inda ya kawo daidai muna tare da shi, inda ya kure mu rabu da shi mu mai abin shi.
In ya riga ya gabata, ma'ana bai da tsare ba abin da za mu da yake miliya mai gafara abin da Allah ya gaya mu. Wani Allah saka muku da alheri yau kullum saboda lokaci. Allah ya ba ku haƙuri da cewa da wannan hidima da ake kai yau da kullum, kuma Allah sai shi ake, Allah ya sa shi cikin ayyuka masu kyawu na ku wakila mabiya. Allah ya karkato hankalin su gane daidai domin mu tabbata akan daidai, mu kamanta daidai, to mu samu dace a ranar alkiyama. Mallam Allah saka muku alheri, Allah ka shi lafiya.
Amin Malam Ubaidullah. Wa alaikum salam. Jazakallahu khairan. Barakallahu fik. Kai magana mai kyau, Malam Ubaidullah. Magana ka yana da kyau, shi yasa na ƙyale. Magana ka mai kyau ne, Malam Ubaidullah. Allah ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hello?
A barka Malam Ahmad Al-Ilmu bin Fasaha.
Barka da dan uwa, muna tare da wa?
Hello.
Baka ji mu ne? Baka ji? Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, kana ji mu yanzu?
Eh, ina jin ku malam.
Yawa, tabarakallah. To waye ki tare da mu ne?
Ah, kuna tare da Dauda Mamman daga nan ƙasar Libya.
To Dauda Mamman daga Libya, dan uwa muna marhaban da zuwanka, ya Libya?
A Libya lafiya kalau.
Daidai ne Dauda, masha Allah.
Kan alheri insha Allah.
To godiya muke Dauda, jazakallahu khairan, barakallahu fik.
Amin malam, ina son ka dan Allah.
Allahu akbar. To Allah ya sauka wanda kake son dan shi. Allah ya hada mu cikin aljanna firdausi malam.
Amin amin malam, Allah ubangiji ya karfafe kuma abinda kuke gaya ma.
Amin ya rab, amin, amin ya rabbi, wallahi, amin ya rabbi.
Wallahi malam, ayin ƙoƙari kuma mu da awo ma wajen ne mun sani tunda ko ina muna gani gaskiya, mutane suna gane gaskiya sosai.
A gaskiya alhamdulillah yanzu kam alhamdulillah, don kusan ba da za a kwana biyu ko sai mun samu karuwa.
Wallahi wallahi malam, ƙwarai na kuka ƙoƙari kuma Allah dai ubangiji saka muku da aljanna su da.
Amin ya rab, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
Allah ubangiji ya biya kun ba abin da za mu biya ku da shi kawai sai dai addu'a, dan saboda gaskiya mun karu sosai, mun karu mun karu kuma mun da cikin duhu malam.
Masha Allah, haka muke buƙata, jazakallahu khairan.
Eh, insha Allah malam, insha Allah.
To masha Allah dan wa godiya muke yi.
Ko da wani lokaci malam kake karatu ina bibiyan ka sosai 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 sosai.
Allahu akbar. Masha Allah, Allah ya tara mu cikin laran baba mana Dauda.
Amin.
Hello, assalamu alaikum. Magana mai kyau. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ahmad barkuni.
Barka dai babana, ya yau?
Muna lafiya.
Lafiya kala wala, ya zafin nan?
A an gode ma Allah.
Waye tare da mu ne?
Ya ko. Kana tare da Musa daga nan Mauritania.
Musa daga Burtaniya. Assalamu alaikum Malam Musa.
Wale muna jin ka malam, muna kana ta magana da Malam Musa daga Mauritania.
To Malam Musa, muna jinka, duniya tana jinka, marhaban da zuwa.
To malam, muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma muna bidiyo ku sau da kawa, muna ganewa insha Allah.
Alhamdulillah Malam Musa, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Lalle muna bibiyar ku sosai sau da kawa insha Allah. Duk karatukan da aka muna jin ku. Muna sauraron ku, muna jin ku Allah insha Allah.
Jazakallah. Alhamdulillah, jazakallahu khairan Malam Musa.
Sai dai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin babana, amin ya rabbi.
Dan muku fata alkhairi kawai.
Ni ma haka, godiya nake Malam Musa.
Eh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Dan uwa, ina gaisuwa, ya yau? Hello, baka ji?
Hakuri da ƙoƙari.
Alhamdulillah wallahi, ya wajen ku?
Wajen mu alhamdulillah lafiya lau, ina ta kira mutane sai miya sai dai da sai haƙuri.
Ah, ba damuwa, wannan ai ya zama ligan mu.
Da ka na ga kiran ka a lokacin nan ina na shiga wani wuri ina duba kuma su kuma na ga ina ta rubuce, ashe mutanen nan duk suna nan suna ta kallo, suna biyo da abin da aka yi.
A to na ga sai zagi ne kawai suke yi.
A mala, ai tun da kai masu gudu su gudu, wannan zagin da an kai maka wannan wuri bai maka komi, babu wani zagin da zai tsaya maka da hankali, kawai kai dai jure ku ta hankuri, wannan hanya da kuka ɗauko hankuri ne kawai za mu ba ku.
Lalle ka faɗi gaskiya Malam Musa. Malam Musa, ka faɗi gaskiya kaman ka gani wallahi.
Muna cewa ku da addu'a, Allah ya ƙara ba ku hankuri, kuma ku zo ku fito ku ta faɗi, dan na ga ƙarya ta ƙare musu, yanzu zage kawai akai, babu wani karatun da za a yi, babu wani karatun da gare su, sun ce kai ba malami ne ba, kai ne ne kai ne, to a hito din tunda kai ba malami ne ba, ka zauna da wanda ba malamin ba a gama da shi sa'an nan a ga da an kai.
Yanzu aka fara insha Allah Malam Musa, kar ka samu damuwa.
Inusa ba ya ba. A Musa ba, Inusa na Inusa daga nan Burkina Faso.
Okay, Yunusa daga Burkina Faso.
Haka ne, wai wanda zan muƙabala da zai zauna, ai in kun duba muƙabalar da yake a yi, wai da aka ce ga wani ya kira sai na gaɗe ruwa da hannun hagu. To kai da zaka muƙabala abin tun daga nan ka fara rubuta za a yi da kai, kuma ka yi bidiyo na wani sheri da wani maganganun banza. Karatu aka magana ba har kai ka san gidan kowa, ka san gidan su, ka san asali ne kaza kaza. Karatu aka magana ai ba wannan ba.
Haka aka yi wa ma'aikin sassan, haka annabi ma aka masa kage, sharri, zagi, duk an yi wa annabi. Wannan ba shine ba.
Allah dai ya tsare, Allah ya ƙara kare mu mutum.
Amin, jazakallahu khairan.
Ai dama in kana ta ƙaru ba abin da za a yi sai wannan da ta ga mutum na faɗa kai da arzikin faɗi kenan.
Shine magana.
Da Allah ya samu dace, Allah mun jagora. To salama.
Amin wa alaikum salam.
Bar mai wasu kiran ya.
To na gode, barakallahu fi hayyakumullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma lafiya kuma ya ƙarfafi gwiwa ka ya kare ka daga sharrin majiya.
Amin dan uwana, tare da kai gaba ɗaya.
Sunana Hafizu Idris Fagen Kawo, ina kiran ka daga jihar Kano.
Kwarai kuwa, kwanaki ma ka kira ba da dadewa ba Malam Hafiz.
Eh, gaskiya ne malam. Ai kowanne lokaci karatu kan ka ba sa wuce ni, nakan saurara har ma na kanuri wannan ba na fahimtar me ake faɗa, amma saboda soyayya malam nakan saurara, na tabbatar zan karu da wani abu.
Allah ya daumar da wani soyayya har cikin aljanna firdausi.
Amin sun amin malam. Ina godiya sosai da sosai. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ta'ala ya ƙara bayyana da gaskiyar da kake ƙoƙarin bayyana wa da al'umma.
Amin.
Allah ta'ala kuma ya amfanar da mu daga abin da muke saurara daga gare ka.
Amin, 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 amin wallahi.
Insha Allah malam, zan bar wasu kuma su kira.
To ba damuwa, jazakallahu khairan. Barakallahu.
Allah ya ce mu tare da asiri.
Amin, amin. الدعاء الطيب دعاء طيب دعاء طيب وجزاكم الله خيرا. Godiya nake, barakallahu fikum wa baraka alaikum Wa ja'alakum min ahli al-firdaus al-a'la. Haka injiniya ya kira. Yana kira injiniya ne. Assalamu alaikum, injiniya.
Akramakallah.
Ai injiniya, ndar do. Alhamdulillah, miss call murukon roya. Alhamdulillah, Allah kalewa.
Alhamdulillah.
Amin. Amin injiniya, amin, tana ngi askarna wallahi. Masha Allah. Amin, amin, amin. Askarna tana ngi wallahi.
Ngala ngala sai ko di hamze kamin nan lanna hawla wa kamaru kuma wa insha Allah kuma da jirgin.
A jira tera zuma kulle, tera zuma kulle.
Ngala ngala ko ne ba.
Allah askarna, jazakallahu khairan. To, ina ga kamar ko zan tashi. Na ga shiru ba masu kira su yi sokoci, sai na ga masu zagi da comment da sauransu. Assalamu alaikum. Assalamu
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Al-ilmu zinatul fata.
Eh, lalle haka ne babana, ya yau, ya zafi?
Malami na ne ka ne Malam Ahmad.
Na'am. Na'am.
Kama Malam, ya karatu?
Alhamdulillah wallahi, sai godiya, ya zafin nan?
Allah alhamdulillah malam, ga munan da Italiya. Ni ne naka Ibrahim. Italiya, yaron Malam Alkanawi kuma ne.
Allahu akbar, na ga hoton malam a wajenka daga Italy.
Eh, dan Malam Alkanawi ne. Wallahi malam, Allah ya kara muku haƙuri kuma Allah ya biya Malam Ahmad. Ina son ka don Allah wallahi ma.
Allah Malam Ibrahim ne ma haka.
Kuma ina saurare karatu tukan da yake yi cikin yaren ku nan. Wallahi ban fahimta amma malam wallahi ina ci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya kara muku hankuri malam.
Amin Malam Ibrahim. Amin Malam Ibrahim. Na gode. Na gode sosai gaskiya. Na gode wallahi.
Muna alfahari da ku kuma wallahi malam. Muna alfahari da ku. Kawai hankuri, Allah ya kara muku hankuri da ikhlas.
Ba damuwa Allah. Amin. Allah ya tara mu. Allah ya tara mu.
Kullum na ta neman ka, ina kira ka ban samun ka kan wanga number.
Ayya, afwan, kai mu haƙuri da Allah, kaji, kai haƙuri, network ne wallahi. Na gode sosai gaskiya, na gode wallahi.
Eh, ni ma na mun gode malam. Allah ya bar mu ne. Allah ya bar mu ne kuma.
Amin, jazakallahu khairan.
Sai da safi malam.
To Allah to Allah ta shan lafiya. Wa alaikum salam. To, yan uwa, zan tashi yanzu. Tunda ban ga kira ba. Ƙarshe da kawai muna roƙon Allah ya tara mu cikin ladansa, ya tara mu cikin ladansa, ya sa ikhlasi cikin al'amuran mu gaba ɗaya, ya wuce mana gaba ya rabbal alamin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da yawa daga ciki suna ba da haƙuri, haƙuri dama wajibi ne a wajen da'awa. Dole ka hakura da zagin da ake maka, a yi ta zagi, a yi ta cin mutunci. Haka aka yi wa fiyayyen halittu sallallahu alaihi wasallam. To mu zagin da kuke yi wannan ba shine da'awa mu ba. Zagin kowa za mu haɗe insha Allah ta'ala. Amma dai magana ta ilimi shi na fuskanci wanda zai iya fita fili. Amma wanda yake zuwa comment yana ga an ajiye lamba baya ya kira, ya zo ya zage, ya ga ya comment, to me za ka yi da shi wannan? Ba wanda za ka yi da shi. Sai ya zage ya fuce ya tafi. Shine kawai. Amma ya kira ya magana ta ilimi duniya ta ji, gaskiya zai wuya. Zai wuya ya samu irin wannan a cikinsu. To dai a ƙarshe Allah ya tara mu cikin ladansa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi. Ya nuna mana kurakurai mai ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.